Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Fitar tsiro kashi na 48. Ta ci sosai sannan ta rufe ta mai da leda. Ta yi amfani da tishu ta goge hannunta wanda garin cin kazar ta ɓata. Ta kora ruwa kaɗan saboda ba ta son fitsari ya kama ta a tsakar daji. Sai ta jingina da jikin kujera a hankali. Kuma tun tana bin hanya da kallo bacci ya sure ta, dan a kwanakin san ba ta samu ta rantsa sosai, tsabar zumuɗi da kuma yawan shiga kasuwa siyayya. Khalifa ko jin shirin ya yi yawa, ya sanya shi ya ɗan waigo kansa. Fuska tana kallon saitinsa. Bacci take cikin kwanciyar hankali abinta. Ta cire gilashin ta maida shi kan cinya. Ya maida kallonsa ga titi sannan ya ƙara juyowa ya dube ta. Ya maimaita hakan bai san adadi ba. Shi kansa bai san me ke ɗaukar hankalinsa ga kallonta ba. Amma kuma duk sanda ya dubi fuskarta, yakan ji baya ƙauna ya daina kallo. Sallar magariba ce ta sa shi tsayawa a wani masallacin gefen hanya cikin wani ƙauye. Jin tsayuwar mota ya sa Zaituna farkawa. Ya dube ta, ina zuwa, zan yi sallah ne. Ta gyaɗa kai sannan ya fice. Wurin akwai jama'a sosai, kamar ma kasuwa ce. Kowa dai harkokinsa yake. Sai ta fiddo wayarta a jaka ganin tana ringin. Haja ce, tambayar ta take ko sun ƙaraso. Ta ce mata sun dai kusa, kawai dai bata san ina ne suke ba. Suka yi sallama bayan ta masa fatan isowa lafiya. Bata koma baccin ba har Khalifa ya dawo. Sai bayan ya ci gaba da tuƙin wani baccin ya ƙara kwashe ta. Suna isa garin Katsina, nan ma bata farka ba, har sai da ya shiga cikin gidan nasu ya tsaye da motar. Ya kula da gasken gaske bacci ne a kanta. Farfajiyar gidan babu kowa, an tafi masallaci gabatar da sallar isha. Zaituna kuwa jin kamar a tsaye suke, ya sa ta farka bakinta ɗauke da sunan Allah. Idanunta cikin na Khalifa suka faɗa. Ta yi saurin miƙewa zaune tana rarraba idanu. Ba ta son yin doguwar magana, saboda ta san zai wahala bakinta idan baya ɗan tashi sakamakon baccin da ta yi, da haka ta kau da kai. Ashe mun iso, Abu Afan baka tashe ni ba. Madadin ya bata amsa sai kawai ya buɗe motar ya fita. Gana haka ita ma ta fito. Shi ko akwatin kayanta ya ciro. Har a sannan sallah ake kuma suna ji daga masallaci ba a idar ba. Ta zagayo riƙe da ledojin abincin da ya siya mata da zimmar karɓar akwatin. Dan a ganinta ba girmansa ba ne ya riƙe akwatinta. Fuska a ɗaure ce ki je ciki zan taho da shi. Ta ɗan kalle shi tana murmushi da har gefen kumatunta ya lotsa. Khalifa ya sauke ajiyar zuciya, a zuciya sai furta masha Allah. Na gode sosai Abu Afan. Daga nan ta juya ta yi gaba, ta bar shi da binta da kallo. Kafin ya numfasa ya rufe mota, shi ma ya shiga ciki. Ya kula ma kamar da gayya take faɗin sunan da bai mishi wani armashi ba. Umma da Hajja baki ya ƙi rufuwa, suka tarbi Zaituna da murmushi. Khalifa kuwa ko zama bai ba, bayan ya ka akwatin ta yi musu sallama ya wuce. Zaituna sai da ta yi wanka ta sauya audugar matar da ke jikinta, kafin ta sauka ƙasa tana yin bidiyo call da Haulatu, inda take yaba da kyawun da ta ga ta yi. Faɗi take sis, kin sauya baki ɗaya, har wasu kumatu na ga kin yi. Ɗan fara da idanu Haulatu ta yi mata. Ka ga Mrs. Abid Ridwan Malumfashi. Yes, ita ce. Suka yi dariya. Zaituna ta yi saurin mai da fuskar wayar ga Umma da Hajja da ke zaune. Aita na Haulatu ta katse kiran baki ɗaya. Umma ta yi murmushi kawai, gami da girgiza kai. Hajja ko cewa take ja'ira, wato sadaukin Alhaji ya sauya min ita ko? Umma dai bata amsa ba, sai Zaituna da ke kare ‘yar uwarta. Momi Nuratu ta zuba takardar idanu tana karancewa. Ganin babu wani tashin hankali a sakamakon gwajin ya sanya ta murmusawa gami da sauke ajiyar zuciya lokaci guda tana mai godewa Allah. Alhamdulillah, na ji daɗin hakan. Ni dama ba ni da kokwanto. Sai dai ka sani, tunda har Rahama ta soma haka, gwara ai abin da zai toshe bakinta daga ƙananan maganganu. Ko da dai, na san ko hakan ma ba tsira aka yi ba. Sadauki ya murmushi yana mai amsa da haka ne. Ita kuwa Momi Nuratu ta sa a rai duk ranar da maman Khalifa ta ƙara zuwa da wani batu, to fa ba za ta ƙyale ta ba, tunda bata san kara ba. Washe gari tun da wuri Zaituna na kammala shiri ta shiga ɓangaren kowa a gidan ta gaishe shi. Kowa ya ganta sai ya hau murna da washe haƙwara. Yarinya ce mai shiga rai tun a baya, ba ta da girman kai ko kaɗan. Sai da ta yi da gaske kafin ta samu kanta a ɓangaren Momi Nuratu, don ita ma gwanin son hira ce. Ɓangaren baban kowa nan ne ƙarshen inda ta shiga. Sun gaisa, Radiya ma ta fito ta hau ihun murna ganinta suka rungume juna. Rana ba za ta shiga makaranta ba, Hakan ya sa Zaituna roƙonta alfarmar ta mata rakiya gidan mama. Khalifa ya tamke fuska sosai yana kallon Jannat da ke kwance tana wani nishi kamar mai naƙuda, yayin da mami ke tsaye a kanta gaba ɗaya ta ruɗe. Faɗi take, ka tsaya kallonta kamar ba jininka ba. Matsayinka na likita ba za ka yi ƙoƙari ka auna ta ba, ka san matsalarta? Bai ko kalli mamun ba, idanunsa a kan Jannat, wacce nurse ke tsaye a kanta, tana ɗan tattaɓa hannu da goshinta. Ku je waje mami, bari in duba ta. Ba musu mami ta fita, nurse ta bi bayanta. Tashi zaune ko in karaira yaki, ya faɗi murya a kausashe. Duk da irin ruɗewar da Jannat ta yi, amma ta daure gudun kar a gano ƙarya take. Ta ƙara wani juyi tana riƙe kai. Wash! Za ki tashi ko sai na wanka miki mari? Ai bai kai ga ƙarasa ba, ta yi zumbur ta miƙe zaune tana ƙunƙuni. Dan baki da mutunci akan ɗa namiji kike tayarwa da tsohuwar mu hankali? To na rantse miki matuƙar biki bar wannan shirman da shiriri ba, sai kin koma gidana da zama, na miki hukuncin da baki taɓa zato ba. Banza kawai da bata san ciwon kanta ba. Ni na sani babu uwar abin da ke damunki. Tsabar kin raina mutane kike wannan iskance iskancen? Daga yau kika ƙara bari na ganki a asibitin nan saboda mutumin da baya ta taki, sai na miki allurar mutuwa kowa ya huta. A yafa nan ta hau rarraba idanu, hawaye suka wanke fuskarta. Da gaske yake babu ciwon komai tattare da ita. Ta yi ne don mamun ta gane ba za ta iya rayuwa babu Sadauki ba. Haka nan abbanta wanda sam ya ƙi goya mata baya. Ganin hawaye sai kuma ya ɗan ji tausayinta. Ya zauna a gefe ya shiga yi mata nasiha da nuna mata illa auren wanda baya son ka. Jikinta ya sanyi, har wani ɗaci-ɗaci take ji a maƙogaranta. Da gaske dai ta rasa Sadauki? Yaya, Allah ya bani wanda ya fi yaya Sadauki. Tana kaiwa nan ta fashe da kuka sosai. Ya ɗan rungume kafaɗa ta yana rarrashinta. San maso wani ciwo ne babba. Ta kuma ji a ranta ta haƙura da shi ɗin. Khalifa ya fi kowa kusanci da Sadauki a gidan. Don da har ya rantse mata akan cewa Sadauki ba zai aure ta ba. Ta ji ta yadda kuma za ta haƙura da shi. Amma fa ko bikin ba za ta iya zuwa ba, ko don su Fa'iza da za su yi mata dariya. Har abada kuma bata ga zumuncin da za ta yi da Haulatu ba, a cewarta. Ya dai ce wa Momi ciwon kai ne kawai sai damuwa. Ya rubuta mata magunguna, suka fito tare tana ta lallaɓa ‘yarta, har tana mata raɗa a kunne kan cewar kar ta wani damu. Ta san idan an yi gwajin nan, Momi Nuratu ba za ta amince ɗanta ya auri Haulatu ba, dan tana ji a jikinta yarinyar tana da cutar ƙanjamau. Ita dai Jannat bata ce uffan ba, ba za ta ƙara biyo mamin nata da dinga kwaɗaita mata abin da har abada ya fi ƙarfinta ba. Da haka ta yi gaba zuwa mota ta bar momin tare da Khalifa. Zaituna ko sakin baki ta bayan sun gama murna da farin cikin ganin juna da Haulatu. Ta yi wani kyau, fatan nan sai sheƙi take. Ga wani ƙamshi da ke tashi a jikinta duk inda ta gifta, ko da kuwa bata shafa turaren ba. Ko ina ya ƙara cika damdam. Ta dubi mama. Murya a shagwaɓe ta ce, "Mama, ni ma ke zaki kira a min gyaran jikin nan idan aure na ya zo." Mama ta yi dariya. Idan da sabo ya ci ta saba da rashin ido ta Zaituna. San ba ta mata kallon uwa, sai wata abokiyar kuka da dariya. Magana ta ƙare ‘yata, yadda kika ce haka za a yi. Amma har yanzu dai gafara sa ake, ban ga ƙaho ba. Zaituna ta yi murmushi, don da gaske yanzu ba wani da take kulawa. Zaid ɗin ma da ƙarfin addu'a ta cire shi a ranta ta haƙura. A taya mu addu'a mama. Mama ta jinjina kai. Sosai muke yi, sai dai mu ƙara. Su ma ƙawayen nata ba dan abin ya zo gab da gab ba. Ai da babu abin da zai sa a ƙi haɗe bukukuwan guri guda. Radiya ta sunkuya da kai tana murmushi. Haulatu ta ɗan bugi kafaɗarta tana mata raɗa. Ai kuwa ta kai mata duka a kafaɗa suka yi dariya. Zaituna ta harare su. Munafukai. Mama, ni da ma an sani an haɗa. Na kula son auren nan suke yi. Safinan ma kusan kullum a WhatsApp status ɗinta kalamai da waƙoƙin soyayya ne. La! Haulatu da Radiya suka furta a tare suna haɗa idanu da kuma ɗora da dariya lokaci guda. Mama ta girgiza kai ita ma tana dariya. To yanzu kan autar tawa za ki dawo? Auta fa kika ce mama. Ni dai a'a, muna jira ki kawo mana. Filo ta jefa mata, ba shiri Zaituna ta yi shiru tana ƙunshi dariyarta. Mama ta miƙe tana faɗin, bari na sa yanzu a maida ki inda kika fito. Ba za ki zo ki takura mana ba. Nan ta bi bayanta tana roƙonta ta yi haƙuri. Allah sarki anti Zaituna. Wallahi ina mata sha'awar samun miji mai nagarta da zai riƙe mana ita da hannu bibbiyu. Faɗan Haulatu kenan tana bin bayan mama da Zaituna da kallo cikin murmushi. Radiya ma ta ce insha Allahu za ta samu. Ita yadda na kula ta fi ƙaunar aure a ƙasar nan, ba ta son ɗan can. Mu ɗin take ƙauna, tana son zuri'arta ne, ina ga shine babban dalilinta. Haulatu ta bata amsa. A kwana a tashi, a kwana a tashi ba wuya a wurin Allah.
Har aka waye gari saura bai fi sati 3 a sha bikin Sadauki da Haulatu ba. An fiddo da anko na sisters daban, na iyaye daban. Haulatu ba ta da wasu ƙawaye, sai wasu abokan karatunta guda uku da suke mutunci sosai a makaranta. Fauziya, Romanatu da Sadiya. Sai ko aminanta kuma ‘'yan uwa Safina da Radiya. Wannan yasa su biyar suka haɗe kai, suka fidda ankonsu daban, wanda za su saka ranar dinner party da Sadauki ya ce zai shirya. Su biyar ɗin kaɗai suka san da zaman ankon gudun ƙananan maganganu. Sai ko Zaituna da Mama, waɗanda aka yi a gabansu. Dan Zaituna ma ta kanasta da zama wurin Mama saboda ƙanwata. A yau ta kama Alhamis, rana ce kuma da za ta tattara ta koma gida. Mama ta mata iyakar yinta, ta kuma kai ta wajen ƙawarta 'yar Senegal da ke aure a Katsina. Ta mata nata gyaran har na tsawon sati 2. Jikin Haulatu har wani jajaja yake yi, banda uban ƙamshi da take tashi a jikinta. Ita kanta kuma daga yanayinta ta fahimci ba ƙaramin sauyi ta ji ba. Magunguna ne kala-kala an bata tasha, ta ci na ci, ta kuma shanye romo. Rabanta da su saka juna a idanunsu ita da angon nata an fi sati 2. Tun yana zuwa mama na korarsa tana hana shi su ga juna, har ya yi fushi ko ya zo gidan baya nema ya ganta. Ƙarshe ma ganin da gaske mama take sai ya bar zuwa. Takaicinsa bai ƙaru ba, sai da ya ga ko bidiyo call ta kira ba ta so ta ɗaga sam. Wannan abu ya sanya shi yin fushi, da har ya yi tafiya Dubai bai mata sallama ba. Ita kuwa Haulatin jin ya yi tafiya, ranta ya ƙara mugun zafi. To menene laifinta don ta bi huɗubar mama? Ta ɗauka duka ana yi ne don ya ƙara musu shaƙuwa da juna. Ko a yau da take faman haɗa kayanta na koma babban gida, san fuskarta babu walwala. Damuwar rashin ji daga Sadauki yana cin ranta. Gaba ɗaya kuma ya fita a kanta. A gaban mama da ke take dannewa ta saki jiki a dinga hira. Sadauki bai taɓa nuna mama komai ba, ko da a waya. Hakan ya sa bata fahimta ba. Zaituna ce ta shigo ɗakin tana amsa wayar mamanta, wacce za su taso daga Malaysia a gobe. Har ta kammala wayar, Haulatu bata dube ta ba. Tana zaune a gefen gado riƙe da siket da take shirin ninkewa, amma ta lula duniyar tunani. Ganin kamar hankalinta baya wurin, ya sa Zaituna ta ɗora hannunta akan nata, wanda ya fargar da ita da sauri. Sana haɗa idanu sai ta sauke ajiyar zuciya, gami da saurin miƙewa ta ci gaba da ninke kayan. Sis, kin bani tsoro fa. Har kin gama kallon? Faɗin Haulatu ba tare da ta dubi fuskarta ba, dan ba ta so ta ga hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata. Sai dai ina ta makaro. Zaituna ta riƙo hannunta ta zauna da ita gefen gadon. Daidai sanda Haulatu ta share hawayen fuskarta. Me ke faruwa ne? Har yanzu ba ku shirya ba? Tambayar da Zaituna ta yi mata ya sa ta dube ta da mamaki. Ta ɗan yi murmushi ta jinjina kai. Yes, na san ba kwa gaisa da yaya Sadauki. Na san kun yi faɗa. Mama ta sha tambaya ta ko ina ganin kuna waya a ɗaki? Nakan amsa ta da eh, dan na taya ki ɓoye abin da kike gudun ta sani, kan ranta ya ɓaci. Amma ni na sha ganin ki kina hawaye da daddare. Me ya zafi ya raka a tsakaninku? Sai ta samu damar fayyace mata damuwarta. Nan da nan ta labarta Zaituna komai. Ta yi shiru tana sauraron ta har ta kai aya kafin ta jefa mata tambaya. Ke ma da ya fashin sai kika daina masa magana? Ko kuwa kin kira shi? Idan fa na kira ko ɗaga baya yi, tun ma kafin ya tafi. Sannan ko text na masa baya amsawa. Shine ni ma na watsar da shi. Zaituna ta harare ta. Kin watsar da shi, amma gashi nan kina cutuwa. Ni dama ina ganin yadda mama ke hana yaya Sadauki ganin ki, na san ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Ni ban ga amfaninsa ba. Sai kawai ta miƙe tana faɗin bari ta sanar da maman. Ganin da gaske ta kama hanyar fita daga ɗakin ya sa Haulatu ta saurin miƙewa ta jawo ta. A'a sis, don Allah karki haka. Wannan tsakaninmu ne, komai zai wuce. Kin ji? Haka kike so ku ci gaba da zama? Ba mai kula wani a cikin ku? Kin san irin matsalar da hakan take haifarwa? Haulatu ta girgiza kai tana ɗauke ruwan hawayenta. Mama wacce ke ƙoƙarin shigowa ɗakin sai ta fasa ta juya. Ta ji komai da ke faruwa. Dama zuwan da ta yi don ta kawo Haulatu ‘yar jarkarta da ta bari a cikin firij na tsimi ne. Ta koma ta ajiye jarka akan teburin da ke tsakiyar falon ta zauna. Wato Sadauki abin da ya aikata kenan? To kada a ce ta yi babban kuskure na hukuncin da ta yanke a kansu. Ita ta yi ne don a gaba ya ƙara jin matsuwa da son ganin matar tasa, har ma da sabuwar ƙauna. Ba wai don ya nisanta kansa daga gare ta ba har haka. Ta yi ajiyar zuciya, gobe ne zai dawo daga Dubai. Dama ya je tare da wasu abokan kasuwancinsa ne. Bari za ta ya dawo, sannan ta yi mishi magana. Ba ta ƙyale Haulatu haka ba, sai da ta kira ta tare da Zaituna. Ta yi rarrashinta gami da nuna mata ainihin manufarta a kai. Karshe ta ce ta kwantar da hankalinta, ta yi haƙuri kar ta neme shi, tunda ya nuna ba zai saurare ta ba. Ta bari har zuwa goben idan ya dawo daga tafiya.
Sosai kuma sai ta samu nutsuwa da zantukan maman. Ita da kanta ta kai su gida. Kowa ya ci karo da Haulatu ya ga yadda ta sauya, sai ya kama baki yana tanka kyawunta. Wai kamar ita ce ta yi rayuwar Malaysia. Ita dai addu'ar kambun baka kawai take a zuciya. Hajiya ta washe haƙwara. Da kyau Hauleta. Masha Allahu wala quwwata illa billah. Ke ki dinga la haula gudun baki kin ji ko? Kar ki wa kowa alkunya. Duk wanda bai yi ba ki yi wa kanki. Mutanen ɗakin suka yi dariya. Dan tunda aka ga motar mama, mutanen gidan aka yo ca zuwa wajen Hajja ganin fuska amarya. Hada masu gulman son ganin wani irin gyara ne maman take mata da aka wani ɗauke ta daga gidan zuwa can. Fahima da ke zaune a falo ko cikanka bata ce musu ba. Sai ma ta miƙe ta yi sama abinta ba tare da kowa ya kula da ita ba. Umma kuwa bata ce komai ba banda murmushi. Ƙwallar da suka ciciko mata idanu ta share a fakaice. A ƙasa ranta kuwa hamdala take ga Allah da ya sauya musu rayuwa daga wahala zuwa jin daɗi. Fatanta a yanzu Allah ya nuna mata auren ‘yarta, ya sa a yi komai lafiya a kammala. Har Haulatu ta zo ta rungume ta bata bar kau da kai ba. Hajja na mata faɗa kan ta rage wannan jin nauyin, ita ba ta son abu na mutan da. Ita kuwa Haulatu kai ta ɗora akan cinyar Umma tana fidda hawaye masu zafi. Ƙarshe ta fashe da kuka sosai. Umma ma ta shiga share nata hawayen tana kallon gefe. Kowa da dalilinsa na kukan. Ita Haulatu ga murnar wannan rana na tahowa da take da tabbacin burin ummanta ya kusa cika, ga kuma na sauyin Sadauki da ke damunta koyaushe. Ita kuma Umma baya kawai take tunawa tana ci gaba da godewa Allah a ƙasa ranta. Na aka shiga ban baki, mama na janye Haulatu. Haba Ni'imatu, ya zaki biye wannan a dinga wani koke-koke ana abin farin ciki da murna? To maza mai da mayafinki mu koma gidana. Jan haka ta shiga share fuskarta. Baki a kumbura ta ce na daina mama. Haka yi dariya. Sai da kowa ya watse sannan Radiya da Safina wacce ta zo gidan da zummar sai bayan biki, kuma babu inda ta yada zango sai ɓangaren Haja. Suka haɗu suka kulle a ɗaki. Hira suka shiga yi. Safina na ba su labarin drama da aka yi a daren jiya tsakanin Hajiya Hadiza, Fahima da kuma su Haja. Wai fa Hajiya kuka sosai ta zo muna zaune ta shiga rerawa Haja, akan dan Allah a yafe mata. Haja bata ko kalle ta ba nake faɗa miki. Shine ta koma ga Umma. Umma ce ta ce mata komai ya wuce. Da kyar dai Hajja ta saurari Hajiya ta ƙare da yi mata nasiha. Fahima har da neman gafara bayan Hajiya ta tirsasa ta. Ni dai jikina bani tuban mazuru Fahima tai. Amma Hajiya ta dai na ga alamar da gaske take, kuma dai ba duka ta sauya ba. Kuka fa sosai har da su majina. Amma kuma ita ma kun san me? Sai kin faɗa, faɗin Radiya da Haulata suna haɗa baki. Babanta ne zai haɗa Fahima aure da ɗan yayansa. A ƙarshe dai Hajiya ke roƙon Hajja akan ta taimaka ta yi wa Baba Alhaji magana, su saka baki kar a yi wa yarinya auren dole. Hajja ta dinga yi mata faɗa akan ita babu abin da za ta ce, gwara ma a yi hakan ko Fahiman za ta nutsu. A ƙarshe Umma ce ta kashe wutar ta lallaɓa Hajja. Da ke dai ta ce a haƙura zuwa bayan bikin Haulatu sai a yi magana. Hajiya na ta ƙorafin wai yaron shaye-shaye yake, amma baban ya dage wai sai an yi. Idan ya so tunda ita mace ce za ta iya juya shi, ta maido shi hanyar tsira. Ku ji fa. Haulatu ta girgiza kai cike da takaici. Abin nan yana ci min tuwo a ƙwarya. Sai ki ga namiji yana ta tata duniyanci, amma a dage wai sai mace ta aure shi a haka. Amma da a ce ita mace ce take irin waɗannan miyagun ayyukan, da ta zama abar zagi da ƙyama. Har ga Allah na tausaya mata. Ina addu'ar ka Allah ya tabbatar da wannan abin. Amin Haulatu, ni kaina ta bani tausayi. Ba ku gama yadda ta dinga kuka ba, dan bata ji labarin haɗin auren ba, sai da Hajiya ke faɗa a Haja. Ita dai Hajiya haka ta yi wa Haja sallama ta tafi, wai dama ta zo kawo Fahiman ne, dan ba za ta yi da mata aure da mashayi ba. Haulatu ta yi murmushin takaici, ta ce duniya kenan. Yau kuma Fahima ce ake son aura mashayi. Dole Hajiya ta fita hayyacinta. Allah ya magance mata. Abin da kawai ta ce kenan, saka amsa da amin, kafin suka shiga hirarrakinsu. Daurewa kawai take tana biye musu. Ko kusa bata ba su labarin rikicin da suke ciki ba. Haka nan ta ji tana son ɓoye sirrinta da yayan nata. Zaituna ma dan ta riga ta ɗago ta ne, amma da ba abin da za ta ce. To, ai da ma hasada ga mai rabo take ce. Hajiya Hadiza da zubar da makamanki kika rungumi Umma kuka zauna lafiya. Wataƙila dalilin kyakkyawar zuciyarki, sai Allah ya taimake ki yake ta samu miji na gari. Haulatu manya, to dama faɗan masoya? Za ma ku dawo ku shirya, ku da za ku shiga daga ciki ma? To, ga biki nan dai yana ta gangarowa, da fatan duk abokanan hira mun shirya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.